Allah ke iya barinsa dan kara. Ka san yanzu in abu ya faru sai a ce ku ba ku da kara, ba za ku musu kara ba. To manzo Allah baya barin abu dan kara in dai gaskiya ne. Ina fatan kun gane. Shi yasa ba za mu fasa cewa ba a ta'aziyya wa dan bid'a ba dan kara. In dan bid'a ya mutu ba a masa ta'aziyya. Ba a ce Allah ya ji kansa, sai dai ka ce sannun mu dai. Ina fatan an gane. Allah ji kan musulmi. Idan ka ga mutum ya fito a platform ɗinsa ya yi rubutu, ɗan bid'a ya mutu, wanda ya ɓatar da mutane, ya ɗaura mutane akan salatul fati, ya ɓatar da hadisan annabi, ya ɗaura maganganun Shehu Tijjani, ya ɓatar da maganganun sahabbai, ya ɗaura maganganun Shehu Inyasi, ya mutu kuma kai dan munafurci ka fito ka zo kana rubuta inna lillahi ma akaza wa lahu ma da, kai munafiki ne. Furof, kai munafiki ne furof. Wallahi munafiki ne kai. Ba addinin Allah da musulunci da sunna na gaskiya kake yi ba, addini siyasa kake yi. Kuma duk abin da kake so da ikon Allah, in dai damuwarka shine ka tallata sunnarka, ka saida addininka, ka sayo kujeranka, wallahi tallahi Allah sai ya jarabce ka. Wallahi ba za ka samu kujeran ba, insha Allah sai ka rasa kujeran. Abin da ka fi so a duniya, kujeran aski, kujeran shugaban ƙasa, ko kujeran gwamna, ko kujeran sanata, wallahi sai Allah ya hana ka insha Allah. Yawa, saboda ba za ka rusa sunna ba. Mutane da yawa sukan yi relayin akan magananka. Yawa, amma ba sunnan ba ne a gabanka, kujeranka ne kake kallo. Yawa, to da ikon Allah sai Allah ya jarabce ka da son kujeran kuma ya hana ka. Yawa, shine in zaka tsaya kai addinin ka, ka tsaya kai addinin ka. Ba a yin addini dan a gamsar da wani. Yawa, cewa duniyar musulunci ta rasa wani babban jigo ƙarya ne. Allah ya tsine wa mai ƙarya. Waye jigon? Waye jigon musuluncin? Allah ya tsine wa mai ƙarya, Allah ya la'ani mai ƙarya. Yawa, ba wani jigon musuluncin da aka rasa. Yawa, jigogin musulunci da aka rasa sukan a lokacin duniya ta girgiza. Yawa, kuma mun ga alama a garin. Yawa, amma sun mun bukumun umuyun, in sun mutu gwamnati ta yi hutu ma ba za ka gane mutuwa aka yi a garin ba, sai baki sun shigo. Kowa na damuwansa. Shine. Saboda haka munafurci ne, munafurci ne, munafurci ne. Wallahi kana malamin Ahlus sunna ka koma gefe kana mika ta'aziyya wa mabarnacin da ya barna ya rusa addinin musulunci, wallahi munafurci ne wannan. Yawa, kuma Allah zai jarabce ka. Allah zai jarabce ka mana. Ah, ina munafurcin da ya wuce mutum yana raye kana ce abin da yake kai shirka ne, da shi da ɗalibansa kana cewa abin da suke kai mushirkanci ne, kuma yanzu ya mutu ka zo kana masa mene? Kana bibiyan bayan gawansa. Kai munafiki ne, munafiki ne kai. Yawa, saboda mu ba ma yin addini da mu gamsar da wani, ba ma addini da mu gamsar da wani, shan koko ɗaukar rai. Yawa, saboda haka ka tsaya ka yi addini tsakaninka da Allah. Manzo Allah baya kara, wallahi manzo Allah baya kara akan gaskiya, ba kara. Inda manzon Allah, kamar yadda nake faɗa muku, zai iya yin kara akan wani abu, wallahi da bai auri matan Zaidu ba. To amma Allah madaukakin sarki shi ya daura auren a sama, umarni aka yi wa annabi. Zaidu ɗin nan a gaban annabi ya tashi tun na dan ƙarami, har wasu suna ce ma dan annabi ne, wasu ma ba su san ba ɗansa ba ne. Allah ya saukar da aya ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Allah ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Allah ya ce ku kira su da sunan babunansu, iyayensu. Da ana ce masa Zaid ibn Muhammad. Kun fahimta? Sai aka kuma ana ce masa mene? Zaid ibn al-Harith. Aka kira shi da sunan babansa na asali. To a gidan annabi ya tashi tun na ƙarami, manzon Allah ya raine shi a matsayin uba, yana kallon manzon Allah a matsayin baba. Ya saki mata dan manzon Allah ya datse, dan Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa kai ya datse duk wata alakan da ta tabbatar da ɗani na annabi, sai Allah ya umarni wa annabi ya auri matar, kuma aka ɗaura auren daga sama.
Aka yi umarni wa Annabi, kuma ta tare a gidan Annabi, ita ce Zainab binti Jahsh. Bayan rabuwanta da wani da Zaid. To musulunci ba ruwansa da kara, gaskiya ya sani kawai. Inna Allaha la yastahi min alhaqi shay'a. In ka aikata alkhairi, ka rayu akan sunna, kai kira akan sunna, ka mutu akan kira zuwa ga sunna, ka rayu akan raye sunnonin Annabi da fada da shirka da fada da bid'a, in ka mutu sai mu ce ka rayu akan sunna. Ko ba ku gane ba? Idan ka mutu ka rayu akan bid'a, ka raye bid'a, ka yada sharri, ka kira wato Ahlus sunna a matsayin yan zina dukkaninsu, ka ba su certificate na zina duk gaba ɗaya. Yawa. Ka yada sharri a cikin al'umma, in ka mutu sai mu ce kai masharranci ne. Wallahi babu yadda za a yi ka shuka gero ka zo ka mene ka girbi duma, ba zai yiwu ba. Babu yadda za a yi baka shuka ba ka zo ka girbi, bai yiwuwa. Sai ka da duk wanda ya shuka, duk abin da ka shuka wallahi shi da ka girba. Wallahi duk abin da ka shuka shi da ka girba. Yawa. Sadaka yana mamakin munafukan malamai, munafukan malamai masu fuska biyu. Yawa. Munafukan malamai malam. Yawa, sun maida addini siyasa a cikin rayuwarsu. Yawa. Allah ya shiryar da mu, Allah ya daura mu akan daidai. Saboda haka kowa ya san inda muke mu. Yawa, saboda in ka san inda muke, ka san matsayin mu, da ka samu akan ka sauƙi. Yawa, ba ma taɓa yin wani abu domin mu yaddar da wani. Wallahi. Yawa. Shine. Wannan ya maka message, wannan ya ce kaza, da Allah abi a hankali malam ayi wane ne. An ce muku ni na karɓar manhaji daga wajen wani ne? Ni ba na karɓar manhaji daga wajen wani. Yawa, duk abin da kaga za mu yi shi, duk abin da kaga za mu yi shi, za mu yi iya bakin ƙoƙarin mu koran mu ya ɓaci ya kasance ba mu fita akan tsarin manhajin magabata ba na ƙwarai. Yawa. Amma ba a bani umarni ni. Ba na karɓar saikula daga wajen kowa. Ko kai magana kai a banza ne kawai. Yawa. A zan auna abin ne in gani shin ya dace. Addinu mabniyun alal masalihi, me maslahan abun, me mafsadansa, yaya mutane za su bata sanadin abun, yaya za su yi abun nan, kuma sannan ko da abun zai bata wa mutane rai, a'a ya dace da addini, akwai masali a cikin sa. Wallahi idan duk ƙasan nan ransu zai ɓaci a kaina, in na san addini ne, na rantse da Allah ba wanda ya sai hana da faɗa. Bari ga ma gaskiya, in baka sani baka sani ma. Yawa, in za a kona gari ni ba kes na ba ne wannan, wallahi sai mun faɗa. Yawa. A to amma da mu duba mu gani shin ya dace da addini? Ya dace da addini za mu yi. In ya saba wa addini za mu bar shi. Ya dace da manhajinmu? Bai saba manhajinmu ba? Shikenan za mu yi. In ya saba manhajinmu za mu bar shi. Ko da ka mana abin da kai ba daidai ba ne ba, za mu hakura mu ƙyale ka. Saboda mu yi iya bakin ƙoƙarin mu kar mu fita akan da'irar manhajin Ahlus sunna. Amma kowa ya sani amma ba daidai ba, an cutar da mu. Yawa, famani itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atan misliha. Yawa, wa in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum bihi, amma wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Yawa. To shi yasa muke gaya musu ƙofar buɗe ƙofan barna da rashin mutunci da ɗeban albarka ba daidai ba ne, saboda in kai aka zo aka ce za a maka to ba zai ma daɗi ba. A yanzu ka duba ko tsakaninmu da wannan maran mutuncin na Bauchi, wanda shi damuwansa kullum zagin Dr. Idris da cin kafan da awarsa shine gaba. Yawa. Ai mutane suna zargi akan hawan da aka masa akan tayi zafi, amma su ba su san me yake yi ba, ko sun sani sun manta. Yawa, ko kuma saboda Allah ya rufe shi, ya rufe sautinsa, babu shi ba labarinsa, shi yasa hala mutane ba su sani ba. Yawa, mutunta mara mutunci asara ne. Yawa, har a kullun duk lokacin da za mu yi magana ku dinga mana adalci. Akwai mutane masu kima, masu mutunci wanda muke mutunta su, baka taba jin mun yi magana akan su, ko da akwai sabanin fahimta tsakanin mu da su. Yawa, yanzu ka ɗauka Sheikh Sa'idu mai kwana gusa, akwai bambancin fahimta tsakanin mu da shi, amma wallahi muna ɗaukar sa matsayin malami ne, ko da akwai bambancin fahimta tsakanin mu da shi.
Saraka ko magana muka tashi za mu yi, zaka san maganar da zaka faɗa akan sa, malamin sunna ne, ko da akwai bambancin fahimta tsakanin ka kai da shi. Haka ne Sheikh Malam Musa Lukuwa, mun san abin da za mu faɗa, ko da masalan mun samu sabanin fahimta ne muka tashi za mu yi raddi, dole ka san me zaka faɗa, saboda mene? Malamin sunna ne mai ƙoƙari. Ba a ce dole dole kun yi ittifaki akan komai ba, amma akwai waɗanda fa su kullum ba su da aiki banda kawo matsala wa sunna. Yawa. So an musu ta lalaman ya gagara, an bi su ta ƙasa ya gagara. Me ya kamata? Mu turara su. Shine kawai. Yawa. To sai ya ji tururi tukunna, sai ya fito, sai ya fara janye abubuwan da yake yi. Shine. Yawa. Saboda haka a dinga mana adalci. So da yawa sai an taɓa mu, ko an taɓa sunna, ko an taɓa addini, ko an taɓa sunnonin annabi, ana neman a jirkita su, ko an kawo shirka, kake jin maganganu masu zafi a bakinmu. Yawa. Shine. Saboda haka abin da nake faɗa shine, ni dai ba yaron kowa ba ne, ina daɗa faɗa. Kama kwantar da hankalinka. Ba kuma na karɓan me umarni daga wajen kowa. Yawa. Allah kaɗai da shi muka dogara, kuma duk abin da za mu karanta za mu duba mu gani ya dace da manhajin Ahlus sunna. In ya dace da manhajin Ahlus sunna za mu karantar. Yawa. Shine. Amma ba abin da kake gani ba, kai ba abin da kake gani ne za a yi ba, a abin da ya dace ne za a yi. Ka fahimci wannan karatun da kyau. Ba abin da kake gani za a yi ba. Ko a cikin ƴan uwanka akwai ƴan bid'a, ko akwai wane ne, ko kanin babanka, ko kun yi makaranta tare, ko kuma baban abokinka ne, wannan duk kes ɗinka ne, kai ka san wannan. Ba mu da kes da wannan mu. Allah ya sa mu gane wannan kenan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi ba idan aka zo maganan gaskiya ba maganan kara a ciki. Saboda haka Zainab binti wato Ummu Habiba yar uwa ce wa Zainab binti Jahsh. Fastaftat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta je ta tambayi manzon Allah. Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mata inna hazihi laysat bil haida, wannan abun da ya zo miki ba haida ba ne, walakin hadha irqun, ya ce wannan wani wato ainihin jijiya ne. Fa iza adbaratil haidatu fagtasili, idan haidanki ya ba da baya to ki wanka, wa salli ki sallah. Wa idza aqbalat, idan al'ada ya zo miki kika ga yadda yake, irin bayanan da muka yi akan jinin al'ada, kauri mai wari mai kaza, faturki laha as-salat, to ki bar sallah a wannan hali. Qalat Aisha, Aisha tace fa kanat taktasilu kulli salatin, sai ta kasance tana yin wanka ma kowane sallah, sallan azhar da ta masa wanka, wa tusalli, sai ta yi sallah. Wa kanat taktasilu ahyanan fi mirkani fi hujriha fi hujrati ukhtiha Zainab wa hiya inda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace a wani lokaci takan yi wato ainihin wanka, in ta yi wankan na akwai dan akwashi, dan wani dan abu kaman tulu haka da suke sa shi a ƙasa, sai ta sa a ƙasanta, jinin na zuba sai ta saka a ƙasanta. A gidan manzo Allah sallallahu alaihi lokacin ta zo wajen ƴar uwanta kenan. Hatta anna humratad dami la ta'alul ma, har ya kasance wato ainihin jinin yana ɗaukaka akan ruwa da yake wannan, da yake cikin wannan ɗan fanteka ɗin. Wa kanat tagsilu, wato ainihin wa takhruju, sai ta fita bayan ta je ta yi wanka, duk alamun jinin ya babbata ta. Wa kana wa takhruju, sai ta fita, fa tusalli ma rasul sallallahu alaihi, ta je ta yi sallah tare da manzon Allah a masallaci. Fama yamna'uha zalika min as-salat, hakan bai hana ta sallah, ga jinin na zuba a jikinta, takan tafi da dan akwashi ta saka a kasanta a cikin masallaci, jinin na diga kuma tana sallanta, saboda jinin istihada ne ba jinin haida ba ne ba. Kaga wannan hadisi ne da ya tabbatar da cewa lalle ƙwarai da gaske wannan jini baya hana mene, baya hana sallah, ba kuma ya hana azumi. Allah ya sa mu dace. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake Imam Muslim ya rawaito shi. Hadisi na gaba, akhbarana Muhammad bin Salamata qala haddathana Ibn Wahab an Amr bin Haris an Ibn Shihab an Urwata wa Amrata an Aishata anna Umma Habibata, lalle Umma Habiba khatanata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tahta Abdurrahman bin Auf. Yace Ummu Habiba ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ita mata ne na Abdurrahman bin Auf. Ta tambaye shi ustuhidat 7 sinin, tana cikin tayi al'ada na tsawon shekara 7.
Istaftat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi zalika akan haka. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mata inna hazihi laysa bil haida. Manzo Allah ya ce mata wannan ba haida ba ne ba, walakin haza irqun, wannan wani jijiya ne da yake ballewa, faktasili ki wanka wa salli ki sallah kawai. Hadisi na gaba, akhbarana Qutayba qala haddathana Laysu an ibn Shihab an Urwa an Aisha qalat, tace istaftat Ummu Habiba, tace Ummu Habiba ta zo ta yi tambaya, bintu Jahashin ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qalat, tace ya Rasulullah, manzo Allah, inni ustahadu, tace ya Rasulullah, ni ina yin jinin istihada. Fa qala, sai manzo Allah ce inna ma dhalika irqun, lalle fa wannan wani wato ainihin jijiya ne, faqtasili ki wanka wa salli ki sallah kawai. Sadaka kwanakin da kika san kina al'adan ki kwana 7 ne, in ya cika sai kika ga jinin ya juye ya zama wani abu, to ko na zuba da ki cika da sallan ki da azumin ki. Fa kanat taktasilu li kulli salatin, ta kasance takan yi wanka ma kowane sallah, takan yi wanka irin na janaba sai ta zo ta yi sallah din ko da jinin na zuba. Akhbarana Qutayba qala haddathana Laysu an Yazid ibn Abi Habib an Ja'far bin Rabi'a an Irak bin Malik an Urwa an Aisha anna Umm Habibata sa'alat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ad-dami, qala tace Aisha radiyallahu anha tace ra'aitu mirkanaha mala'ana daman, tace na ga dan akwashin da ake sawa a ƙasan nan yana ƙasanta ya cika da jini. Fa qala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mata imkusi qadara ma kanat tahbisuki haidatuki, ki tsaya ki irga kwanakin da kika san kina al'ada. Akwai mace da take al'adan kwana 3 a wata, sai ta yi tsarki na tsawon kwana 27. 27 dai kasance duka cikin tsarki take, sai ta yi kwana 3 tana al'ada, daga nan sai ta yi tsarki. Akwai mai yin kwana 4, da ta yi kwana 26 ne tana cikin tsarki. Akwai mai kwana 5, kwana 25 da ta yi tana tsarki, kwana 5 na al'ada daga nan ta yi tsarki. Akwai mai 7, akwai mai 10, akwai mai 12, akwai mai 15. To kowace da ta irga adadin kwanakinta ne da ya kamata. Daga nan idan ya tsare wannan kwanaki ya tsallake, ta dubi jinin ta ga ya sauya, to za ta ci gaba da sallah, za ta ci gaba da azumi ko da jinin na zuba. Ya koma damul istihada kenan. Wannan kenan. Yace summa gatasili, sa'an nan ki wanka. Wannan lafazin Imam Muslim ya rawaito shi da Imam Bukhari. Akhbarana Qutayba marratan ukhra wa lam yazkur Ja'faran. Yace Qutayba ya rawaito bai ambaci Ja'far ba, wanda wannan riwayar Imam Nasa'i ne ya farlanta da shi kadan sa. Akhbarana Qutayba an Malik an Nafi'in an Sulaiman bin Yasar an Ummi Salama ta'ani anna imra'atan kanat tuharaqu dam. Yace wata mace ta kasance tana zubar da jini ala ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a lokacin manzon Allah. Fastaftat laha Ummu Salma, sai Ummu Salma ta tambaya mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai manzo Allah ce litanzura adadan layali, ta yi dubi zuwa ga adadin daranni wal ayyam da kwanaki allati kanat tahid, wanda take yin al'ada a ciki, min ash-shahri a cikin wata, qabla an yusiba alladhi asabaha, kafin jinin da ya same ta ya same ta. Faltaturki salata qadri zalika, sai ta bar sallah adadin kwanakin wannan mina shahari a cikin wata. Kwana 7 ne, to da bar sallah na kwana 7. Kwana 8 ne, za ta bar sallah na kwana 8. Kwana 5 ne, za ta bar sallah na tsawon kwana 5. Sai ce fa iza khallafat zalika, idan wannan kwanaki din suka wuce a haka, faltaktasil, sai ta yi wanka, summal tastasfir, summa litusalli, sa'annan wato ainihin ta yi wato ainihin kunzugu. Bayan ta yi wanka sai ta yi kunzugu ta ci gaba da wato ainihin sallanta ko da jinin nasu ba. Ko da jinin nasu ba, wato ainihin za ta ci gaba da sallanta. Wannan hadisin Imam Abu Dawud ya rawaito shi, kuma Imam Ibn Majah shi ma ya rawaito hadisi din. Saboda haka wayannan hadisai dukkaninsu suna ishara ne akan hukunci na wato ainihin al'adar mace wanda ya tabbata kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara akan wannan. Wannan zai fito mana fili ashe addinin musulunci addini ne na karatu. To duk wayannan hukunce hukuncen dan Allah, waye na ka same su a cikin Alkur'ani? Wannan akwai shi Alkur'ani ne? Babu. To wannan shine zai gwada maka barnan masu da'awan Qur'ani zalla. To ƴan da'awan Qur'ani zalla sai suka bayyana, suka ce yanzu duk wannan hadisan dukkan ayi amfani da su. To ya za yi da mace mai al'ada? Ya za yi da mace mai istihada? Ya za a yi wai da macen da ta wayi gari ta yi bari? Ya za yi da mai nifasi? Ya za yi da su? Yawa. Ya za yi da su?
Duka idan mutum ya fito ya ce wannan abun ba zai yi aiki ba a addinin musulunci, to ya za a yi da wayancan? Ya zamo barna. Ina ba ta an fahimta. Saboda haka babu shakka ya ƴan uwa, hukunci na addinin musulunci wannan yana bayani ne akan hukunce-hukunce wanda suke tabbatattu akan jinin al'ada da kuma jinin istihada, wanda mun yi ishara akan wannan, mun yi kuma bayanin bambancin da ke tsakaninsu. Sai dai wankan da ake kowannen su a yayin ibada, to wannan wankan wato ainihin iri ɗaya ne, niyya yake bambance su kawai. An gane wannan? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga sai mu dakata haka, za mu tashi babu zikiril aqra'i, babu da dai magana akan wato ainihin tsarki na al'ada, wato yanda Allah madaukakin sarki ya bayani akan wato ainihin alquru da kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan sa. Wannan zai tabbatar maka babu yadda dai mutum yayi addini babu mene, babu hadisi, ba zai yiwu ba. Wallahi idan ba haka ba barna za a yi, barna mai girman gaske. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu zaunu akan abin da manzon Allah ya bar mu da shi. Manzon Allah ya gaya mana taraktu fikum saqalayn ma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di. Yace na bar muku abubuwa masu nauyi guda biyu, in kuka yi riko da su ba za ku bata ba. Kitaballah wa sunnati rasulillah, littafin Allah da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda su ne wayannan wanda za mu karanta mu ji addini mu ƙaru. An gane wannan? Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. Mun tsaya akan hadisi na 209, in muka zuwa kai da mu tashi shine babu zikiril aqra'i, babi da dai magana akan mene? Akan wato ainihin tsarki. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah kuma ya datar da mu. Kamar yadda nake ishara a ɗazu akan cewa Ahlus sunna, ba wani Ahlus sunna da yake yin sunna da munafurci. Ahlus sunna dan kaifi ɗaya ne. Ahlus sunna yana da manhaji, to kuma yakan zauna akan manhajinsa a yayin da wani abu ya faru. Idan aka samu wani mai yaɗa ɓarna, mai yaɗa sharri ya mutu, menene matsayin yi masa ta'aziyya, yin ta'aziyya ma waɗanda suka mutu ko addu'an wanda ya mutu akan barna? Ka duba manhajin Ahlus sunna zaka samu, in dai kai Ahlus sunna ne ba rubebbe ba. Shin Ahlus sunna sukan yi wuf ne su fara isar da sako, ko kuma a'a idan kana ga imaninka bai kai ka yi jawabi akan faqati adabirul qaumil ladina zalamu ba? Alal aqalli Allah madaukakin sarki ya sa sharrin da ake yadawa, bid'ar da ake yada ta, shirkan da aka yada ta, alal aqalli Allah ya datse shi. Ya to in ba za ka iya wannan maganan ba, yi gum sunan wani ƙauye, yi gum da bakinka, ba ruwanka, sai ka yi shiru. An gane wannan? Amma Ahlus sunna na ƙwarai ba a kallonsa wajen ta'aziyyan ɗan bid'a mai yaɗa sharri. Ya kamata ku sani yan bid'an fa ba muna magana kan muridai ba. Ka rabu da muridai. Muridai yan abiyarima ne a sha kiɗa. Shi muridi idan ya mutu makwabcinka ne, kana iya yi masa sallama. Duk mutumin da yake yaɗa sharri, sharrinsa tana tafashi. A musulunci ba a zuwa a yi kaka gida akan gawansa a matsayinka na Ahlus sunna. Dan ganinka a wajen zai sa ya zamto daga mubta'id ya koma muqtarib, ko ya koma wato ainihin muqtadi. Maimakon jama'a su yi nesa da shi da irin halinsa da irin aikinsa, to sai ya zamto abun koyi. Ina fata an gane, sai a koma ana koyi da shi. So saboda haka in aka samu wani mutum wanda ba Ahlus sunna ba ne, ya karantar da wani addini ne, ko addinin Shehu Tijjani, addinin Inyasi su ya karantar ba addinin musulunci ba, sai ya zo ya mutu. To idan ya mutu babu wani maganan cewa Allah ya masa kaza, Allah ya yi kaza kaza, ba ruwanka. Suka ce Allah ya ji kan musulmi, lamarinsa na wajen Allah. An ji wannan? Yawa. Amma kuskure ne kai malamin sunna, kuskure ne kai ɗalibin sunna da aka san ka a ina, a platform ɗinka ka fito kana yabo, kana tabbatar da wane ne wane ne, wannan barna ne. Yawa, alal aƙalli Allah ji kan musulmi, alal aƙalli sannun mu dai, shikenan. Yawa, an ji wannan? Wannan shine. Kuma wannan abun ba neman fitina ba ne, Ba neman tada hankali ba ne, a aƙidar mu ne. Haka abin yake. Yawa, haka abin yake. Shine. So duk da na ji wasu suna ta maganganu akan cewa ai da inda a ce yadda yanzu ake ta maganganu akan wani ya mutu ana magana a kansa, da a ce su ma ahlus sunnan in aka ce nasu ne ya mutu za a samu mutanen banza daga can su ma su zo suna zage-zage kamar yadda a yanzu ake samu wasu ke faɗan magana. Ai dama mu abin da yake tabbatacce a aƙidar mu shine rattababbe, idan mutum yana yaɗa ɓarna ya mutu ba ma zuwa mu yi kaka gida a kansa. Wannan aƙidar mu ce. Ba fa kawai malami ba, a'a, ko ɗan kidnapping ne, an gane, ko wanda ɓarnansa ta yi ta fito fili ne, to ba za a zo kansa ba. Gagarumin ɗan fashi, kowa ya san shi, gagarumin mazinaci ne, yana da gidan karuwai da ya gina da kansa, sai ya mutu, sai ya ce wani malamin ahlus sunna ya zo ya ɗauko shi, shi zai zo ya masa sallah? A'a, ba daidai ba ne. Kuma ba shi halatta a gan shi yana masa mene, yana masa ta'aziyya. Yawa. Saboda haka mu duk wani wanda ya yaɗa ɓarna ba ma kai kawo a kansa, ba ma kai kawo a kansa, sai mu bar shi. Yawa, namu ido, namu sannun mu dai, wannan shine. Amma a ganka kana kai kawo, wannan ba daidai ba ne ba. Wasu na kafa dalili da Ibn Makhluf. Ibn Makhluf lokacin da Ibn Taymiyyah ya je wajen ta'aziyyarsa, Ibn Makhluf shi ya daura Ibn Taymiyyah, alkali ne. Amma Ibn Makhluf ba malamin biɗa ba ne da ya yada biɗa, shi menene, alkali ne shi. Mun taɓa wannan maganan har nake ce musu, nace dan Allah su kawo min littafi guda ɗaya wanda Ibn Makhluf ya mene ya buga da sunan ya ba da kariya wa biɗa, kuma Ibn Taymiyyah ya kama hanya ya je gidansa ta'aziyya. Ba za ka iya kawowa ba, babu. An samu mabarnata da suka mutu a lokacin wa Ibn Taymiyyah na raye, ya je gidajensu? Bai je ba. Irin su Ibn Mubarak, irin su Imam Shafi, idan aka samu mutumin banza ya mutu, mutumin da ya yada sharri, ba sa zuwa gidansa, ba sa masa ta'aziyya. Yawa, an fahimci wannan? Saboda haka Ibn Makhluf da rubabbun ahlus sunna suke cewa Ibn Taymiyyah ai ya je gidan Ibn Makhluf. To Ibn Makhluf ba malami ba ne, Ibn Makhluf alƙali ne. Kuma na tura ƙalubale a kawo min littafi guda ɗaya tak wanda Ibn Makhluf ya buga da sunan ba da kariya wa biɗa, kuma Ibn Taymiyyah ya je gidansa bayan ya san ya buga wannan littafin. Kaji ɗaya? Ibn Makhluf baya wa'azi, bai kira kowa akan biɗa ba, amma dan biɗa ne. Hasali ma shi ya daura Ibn Taymiyyah, yayi sanadin da ya tafi gidan yari. Bayan an sake Ibn Taymiyyah shine ya rasu. Da ya rasu Ibn Taymiyyah ya riko hannun Ibn Kasir ya ce zo mu je mu musu mene, musu ta'aziyya a gidansu. Har mutane suka ji mamaki suka ce mutumin da ya ma sharri ya daure ka kuma ka zo masa ta'aziyya. To ku tantance me yaɗa biɗa da daura mutane akan biɗa da kawar da su akan sunnan Annabi daban yake dawa da wanda shi dan biɗa ne. Sadaka ko yanzu muridi ya mutu bai karantar da kowa ba, bai daura kowa akan bid'an ba, shine kawai dan abiyari mai asha kiɗa ne, yan ina da maulidi ne, shi ya zata ma ɗariƙan ita ce maulidi. Ya mutu, za mu je mu masa sallah, za mu yi ta'aziyya wa ƴan uwansa. Ina fata kun gane. Amma me yaɗa ta fa? A'a, ko da wasa. Saboda zai ba da dama ma waɗanda suke tafiya akan tsari irin nashi su ci gaba. Yawa. To wannan shine karatun da ya kamata mutane su gane shi. In ka gane wannan zaka zauna lafiya. Kuma haka har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi haka. Shi yasa ba za ka samu ko hadisi da ifi da Annabi ya ce Allah ya ji kan Abdullahi ibn Ubay ba. Babu. Babu.
Ko hadisi da ifi babu. Annabi da ya buɗe baki ya ce Allah ya ji kanwa Abdullahi bin Ubay ba. To saboda a lokacin manzo Allah ba bid'a, sai me? Sai dai munafurci. Ko ba ku gane ba? Yawa, da manzon Allah ya zo ya rasu sai aka samu bid'a, sai ta koma daidai da munafurci. Ƴan bid'an wannan lokacin daidai suke da munafukan ina wancan lokacin. Yawa, to da akwai bid'a a lokacin annabi, da annabi ya tabbatar da wayannan ƴan bid'a ce, ƴan bid'a ne, su ma ba zai musu ba zai musu sallah ba. Saboda suna zuwa da akasin da abin da annabi ya zo da shi. Suna ganin annabi ya rage wasu abubuwa, su ne za su cika shi. To kaji kenan. Saboda haka ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu yi sunna tsakaninmu da Allah. As-sunnatu hiya al-islam wal islamu huwa as-sunna. Sunna shine musulunci, musulunci shine sunna. An ji wannan? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya daura mu akan daidai. Kurakuran mu Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Na'am malam, wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Malam, ina ƙarin bayani akan
Na'am.
wannan hadisi kitabu kotun salat da ya zo akan babu ma ja fi duluki shamsi wa gasaƙin layl.
Na'am. Wa gasakin layl, na'am. Wanda ya zo a cikin Muwatta Malik.
Ina ƙarin bayani akan duluki shamsi idan fa alfai'u wa gasaƙin layli istima'ul layli.
Na'am. Eh. Na'am. Yana magana ne akan cewa duluki shamsi iza fa'al fai'u shine idan ya kasance wato ainihin inuwanka idan ya karkata zuwa ina, zuwa gare ka. Amma kuma shi wannan gasakin laili shine mene? Idan dare ta shiga. Shine sallolin da ake yin su sallan azahar. Kaga ai shi iza zalati shamsu ne. Idan rana ta yi zawali, kaga shine mene? Lokacin inuwanka ai zai bayyana, amma ba zai fito ba sosai. Shi kuma wancan sallan la'asar shine iza kana zillaka mislaik, idan ya kasance inuwarka zai fito kamanka. Daga lokacin da inuwanka ya kai misalin kwatankwacinka, to lokacin sallar mene? Sallar la'asar ya shiga, ya fara shiga kenan. Har inuwanka ya kai misalin ka biyu, wannan ya mene? Lokacin sallar la'asar ne, har zuwa lokacin da mene? Har zuwa lokacin da rana zai faɗi. To kaga sallar magariba ya shiga kenan. Shi kuma wancan gasakin laili shine idan dare ya riga ya shiga. Idan dare ya shiga, kaga sallar magariba rana ya faɗi, dare ya fara shiga duhun dare, to wannan lokacin sallah na magariba kenan da kuma sallah na isha'i ya shiga. Wannan kenan.
Idan inuwan ka ya zo gare ka.
Na'am. Shine malaman mu a zaure sukan kwatanta, sukan ce mutum ya nemi wani dan itace ko biro. In kana so ka gane lokacin sai ka tsayar da shi. In ka gan shi a kwatankwacin mene tsayinsa, in ma baka ganewa da wancan. Yawa, to lokacin sallan yayi kenan. Yawa.
Salamu alaikum.
Shine. Na'am, wa alaikumus salam.
Malam, mutum akan ta'aziyya ɗan bidi'a.
Na'am, maganan ta'aziyya wa dan bid'a.
To a ɗauka ma misali a cikin malamai magabata akwai wanda ya kuskure ta'aziyya wa ɗan bidi'a.
Na'am. Na'am.
Ai ba nuna haka addini ne saboda kuskure, sai a bar masa kuskure ga abin da annabi shi za a ɗauka.
Gaskiya ne. Yace misalin ta'aziyya wa dan bid'a, a kaddara a cikin magabata ma akwai wanda ya kuskure a fahimtarsa yake ganin shi zai iya yi. To ai fahimtarsa ce. Tunda an samu ga aikin annabi ya shuɗe mene, ya goge mene, ya goge abin nan ɗinsa. Yawa. To kuma aikin annabi Muhammad sallallahu alaihi shi yake gaba da aikin kowa. So saboda haka duk wanda yake bukatan a faɗi abu mai kyau a kansa, to ya aikata abu mai kyau ɗin bayan mutuwarsa. Kana malamin sunna, an ka mutu za a maka addu'an alkhairi. Sai dai malaman sunnan ma yanzu kar ka zamo bagi. Akwai waɗanda su da sunan malaman sunna ne amma kullum matsala suke ba wa sunna. To kuma in kun mutu kusan fa za a faɗi magana akan ku. Allah za a faɗa. Yawa, duk waɗanda suka zamo irin malaman ulama'u appointment ɗin nan, ulama'u daula, ulama'u government, ulama'u federal, irin wayannan malaman. To kaga irin wayannan su kusan kullum ma matsala suke kawo sunna. To la in ka mutu za mu faɗi irin abin da kake yi, wallahi za mu faɗa. Yawa. Shine. So saboda haka mu yi ƙoƙari mu dasa alkhairi. Allah madaukakin sarki ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya sa mu cikin al'ummar da suke yin jiji da ke musu amfani.
Na'am malam, wa alaikum assalam.
Za ka malam, ya ce akwai magana da kai akan maganar wanka.
Maganan da muka yi akan wankan janaba, na'am.
Ya ce kamar mutum ne ya kwanta da matarsa, sai ya yi wanka, bayan ya gama wanka ya tafi, daga baya sai kuma sai kamar wani abu na Shin zai sake wankan ne ko kuma wanke zai?
Na'am. Wani abin yana fita. Eh, kun ji misali tambayan, misali mutum ne ya ce malam ya ce kaman tambaya, kaman maganganun da muka yi akan wanka. Mutum ne ya sadu da iyalinsa ya zo yayi wanka na janaba. Bayan yayi wanka na janaba ya fita, kawai sai ga wani abu yana biyo baya daga baya. To shine malamai suke cewa akan wannan, in dai ba wani sabon tunani ne na sha'awa ya fito masa ba har ya zo ya fitar da wani abu ba, to shine zai kuma dawo ya sake wanka. Amma in dai ya riga ya yi wanka, natijata babu wani abun da yake tunani, kawai sai ya buɗe ya zo kawai sai ya ga mene, sai ga kawai ruwa na sperm ya zuba a jikinsa again. To tabi'un ne akan wancan wankan, wankewa kawai zai yi, shikenan sai ya ci gaba da ibadansa, ba zai sake wanka ba akan wannan. Ina fata an gane. Sadaka ya biyo bayan wancan mene abin da bai gama zuba ba ya zubo a jikinsa. Sadaka ba sabon sha'awa ba ne, sabon sperm da sauransu ba. Wannan kenan.
Assalamu alaikum. Amma malam, shi tufafi za a cire mai ruwa ko shi ma wanke shi da ruwan kawai za a yi?
A mutum zai iya cire tufafinsa ya wanke wajen mana. Eh, cire ya wanke wajen. In kuma bai wanke ba sai ya kankare, kamar yadda wato ainihin Nana Aisha ta rawaito hadisi, yana na Bulugul Maram, yana na a nan Sunan Nasa'i, za mu zo makaranta shi can gaba maybe hala.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam.
Malam, ina matsayin waɗanda suke kamar a wannan daidai gaɓan nan suke kwatanta yin ramakon abin da aka yi musu na addu'a ko kuma munanan me matsayinsu a musulunci?
Na'am. Kamar misali a lokacin rasuwan Dr. Idris, sun gaggaya mana bakar magana, sun zazzage mu, sun ci mutuncin mu. Haka ne? To tambayarsa shine menene matsayin waɗanda a yanzu suke mai da martani a matsayin abin da aka musu? Shin ya kamata ko bai kamata ba? A'a. Akan mayar da martani ne da mummuna idan mutum ya maka mummuna kan hakkinka, amma ya kamata ka dubi me tsari na musulunci. Ka dubi tsari na musulunci, saboda idan rai ya ɓaci, to hankali yakan yi aiki. Yawa. A lokacin da suka yi wannan maganganu, sun yi maganganu na banza da wofi a lokacin. Ai na fito na musu martani a lokacin. A lokacin da raina na ɓace matuƙa sosai a lokacin, saboda irin maganganun da suke faɗa. Yawa. To amma ko yaya muka tashi za mu yi martani dai za mu duba manhajinmu. Tunda wancan ƙauli wanda a wancan lokacin raina na ɓace na faɗe shi, wanda inda an samu wani nasu a kusa a lokacin yayi abin nan, na rantse da Allah, Allah kaɗai sama maganganun da dan yi a lokacin. Yawa. To amma yanzu da abin ya ɗan yi sanyi a cikin zuciyarmu, za mu tashi yin martani, za mu yi martanin sai mu duba mu ga manhajinmu yayi abin yake. So da yawa idan ranka ya ɓaci, idan ranka ya ɓaci, a nan ake ma sauka a shoulder ai. Yawa. Ko ba gaskiya ba malam? Yawa. To amma lalle shawari na zuwa ga ɗaliban Ahlus sunna shine, ko da mun tashi za mu yi martani, dole ne mu duba mene, mu duba manhajinmu na Ahlus sunna, mu duba matsayarmu a sunnance, menene abin da ya kamata mu yi. Lalle an mana ba daɗi, an gaya mana bakar magana, an cuce mu, an zalunce mu, an gaya mana maganganun banza. To me ya kamata mu yi? Za mu duba makomar menene abin da sunna ya karantar da mu akan wannan bagire din, sai mu yi abin da bai fita kan tsarin sunnan ba. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da ya kamata. Amma a tsarin rayuwa idan mutum ya maka ba daidai ba, kaga ba za ka yi haƙuri ba, kana iya ramawa. A tsarin rayuwa, ina fatan kun gane, ba a tsarin addini ba. A tsarin addini dole sai ka duba me? Sai ka duba manhajin addinin me ya ce. Wannan shine. Sai ka duba addinin me ya ce kayi. Sai ka duba manhajin ka na Ahlus sunna me ya ce kayi kafin tukunna. Amma a tsarin rayuwa fa kana da dama in ka kasa haƙuri karama. Amma karama daidai kwatankwacin abin da aka maka. Yawa, ai akwai wani jahili da kiki a cikin su wanda ya zo yi maganganu na banza. A kwanakin baya kuma mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa. Yawa. Ai ya ji abin da ake ji, an masa ko ba masa ba?
Har yanzu ya sa ya yi laushi ma.
To ka gani shine. To shine abin da muke faɗa, inda ya fito ne faɗi zallan abin da manhajinsu ya tabbatar musu su faɗa. Mun san aƙidarsa ce. Shikenan. Amma ba da maganganu na rashin mutunci da rashin da'a irin wayannan ba. To kuma ya auna da irin wannan, aka zo aka auna masa da irin abin da ya auna. Kuma dole ya ji zafi. Yawa. To shi yasa duk abin da ake so za a yi shi a dasa shi akan babi na mene? Babi na ilimi da irin abin da manhajin ya zo da shi. To sai ya kasance ko da muna martani, martanin muna yin shi ne ba don mu huce haushi ba, a'a, muna maka ne a matsayin cewa haka abin yake, saboda magabata kan haka suka rayu. Za mu leko, za mu duba mu gani yaya Imamu Malik yayi wato ainihin me ta'aziyya wa 'yan bid'a masu karantar da bid'anci. Za mu duba mu gani ya Imamu Shafi'i ya musu, ya Ahmad bin Hanbal yayi. Magabatan mu ne, sai mu duba mu gani irin su Imamu Al-Barbahari me suka faɗa akan 'yan bid'a, irin su Imamu Al-Baghawi ya suka ce a mu'amalanci yin ta'aziyya wa ɗan bid'a. Shin 'yan bid'an duka kala ɗaya ne ko sun ɗauke su? Me yaɗa bid'an da wanda shi ya samu kansa a cikin bid'an ne? To wannan duka za mu duba a manhaji na ilimi sai mu yi martani. Ina fatan kun gane, sai mu yi martani akan haka. Yawa. Saboda haka yana da kyau lalle Ahlus sunna, lalle an mana ba daidai ba, kuma an zalunce mu, an ci mutuncin mu. So saboda haka idan muka tashi yin maganganu, mu yi maganganu wanda ba su fita akan tsarin manhajinmu na Ahlus sunna ba. Mu yi raddi, ana raddi da zafi. Yawa, kuma sannan za a iya yin raddi da sanyi. Akan dubi mawqifin ne, kuma akan dubi meye abin da mutum yayi wajen taba addini yasa aka yi raddi mai zafi da. Ko maganganun da wayannan mutanen suke yi akan raddin da na yi ma wani a ranar Asabar akan maganganu da yayi, sun kasa, idanunsu ya rufe, suna ganin kawai raina ya ɓaci hatta kai ma na gaya masa bakar magana na zage shi. Iya wannan suke dubawa, ba su dubi me ya faɗa akan Ahlus sunna ba, ba su duba ba. Ina tsammanin mutane hankalinsu bai kai kai ba har yanzu. Sukan Ahlus sunna yake gaba ɗaya na wannan zamanin, kuma yana sukan Ahlus sunna na jihar Bauchi akan su ne masu laifi. Uban waye shi? Shi waye shi? Waye shi a cikin Ahlus sunna? Me yawa sunna? Tun bayyanan sunna a jihar Bauchi me mata? Ba yi da aiki banda rusa Ahlus sunna da faɗa da malaman Ahlus sunna. Tun bayyanansa, tun dawowansa daga gaddancinsa, tun dawowansa daga tashancinsa da ya je gama gaddancinsa, ya dawo da allo da burbudin ɗariƙa da burbudin rashin mutunci da iskanci a cikin ransa, da ya dawo bayi da abokan gaba sai Ahlus sunna shi. Tunda ta wuce maganan baki, ya kai matakin kenan a hand out ɗinsa kenan. Ka sani fa in zai buga littafi wannan zai iya buga littafi ya soki Ahlus sunna, ka san wannan. Shi yasa na turara shi da kyau, duk inda za mu je da shi mu je. Yawa, na san me nake yi malam. Yawa, na rantse da Allah duk mutumin da kaga na buɗe baki a kansa na yi zafi, sai na gama dubi me yayi tukunna. Yawa, ba kawai abin ana yi kawai ba hankali ba ne ba, a'a. Yawa, shine na dubi barnansa da abin da yayi wa Ahlus sunna kafin tukunna na turara sha ta kai ma na zage shi. Dan ya cancanci zage shi yasa na zage shi, saboda ku ba ku san waye shi ba. Ai dan garin nan ne, mu mun san shi. Yawa, kar ka yi hukunci akan abin da baka san kansa ba. Yawa, duk matsalan da ta taso bayi da abin suka sai Ahlus sunna, su ne matsalolinsa. Kuma ka koma ka je ka bibi karatun sa zaka gani kullum bayi da aiki banda kushe Ahlus sunna, aikin sa kenan. Ahlus sunna ba su iya kaza ba, Ahlus sunna ba su yi kaza ba, Ahlus sunna ba su kaza, Ahlus sunna sun fiye kaza, aikin sa kenan kullum. Aikin sa kenan kullum. Yawa, kafin ka ji karatun sa ɗaya yayi raddi wa 'yan dariƙa, sai ka ji maganganunsa akan Ahlus sunna sun yi kaza, Ahlus sunna suna da matsala akan kaza, Ahlus sunna suna da kaza, aikin sa kenan. To ta wuce baki yanzu, ta kai ma ya fara rubutu. Zai fito ya ce Ahlus sunnan wannan zamanin, musamman ma khususan fi baladina, musamman a garinmu na Bauchi, ya kamata su dinga sanin wai me za su faɗa akan annabi. Kaga me yake faɗa? Yana so ya ɗago maganganun da aka yi sharri mawa wa Dr. Idris, maganganun da aka yi mun sharri akan maganan takalmi, maganan da aka yi sharri wa Malam Lawan Triumph, su yake so ya hada ya gwada Ahlus sunna su ma suna da matsala. Wallahi ubansa yayi kaɗan, na faɗa na sake maimaitawa. Yawa, kaji kenan. Yawa, shine. Saboda haka ku ba ku duba me yayi ba, na faɗa abin da na faɗa ba, ku kuna duba menene me na faɗa masa, shi kuke dubawa. Magana ne ta ƙare, ta ƙare, ruwa ya ƙare wa ne wa ɗan kada a tsakaninmu da 'yan bid'a. Sun kasa kare kansu akan ƙadiyyar Dr. Idris.
Aka je aka yi sama aka dawo, ba su da hujja, haka suka hakura. A nan wajen mun buga da su, mun je kotu akan maganar takalmin Annabi, wallahi ba su da hujja, haka suka hakura. Akan Malam Lawan an masa titsiye ko ba masa ba, ya kare kansa ko bai kare ba, amma duk wannan bai ishi hujja a wajen wannan gaddin ba, dan tasha bata ishi hujja a wajensa ba, sai ya zo ya zagi Ahlus sunna garin nan. Ka fahimci abun kafin tukuna ka yi magana, baka gane akan me ake magana ba, shi yasa kake ganin wai an zage shi shine kake ganin abun magana ne. Shi ba zagin mu yayi ba, ba zagin mu yayi ba, zagin mu yayi, cin mutuncin mu yayi, kazafi ya mana, sharri ya mana, sharri yake ƙoƙarin yayi wa Ahlus sunna. Duk ba ku duba wannan ba. Yawa, yana so ya dago maganan da ta kare akan Malam Lawan ya dago ta, maganan da ya kare akan Dr. Idris ya dago ya jawo a zage shi, maganan da ya kare akan maganan da ya dago mene a zage ni, maganan da ya kare akan Sheikh Abdul ya fan akan yan dariƙa suna cewa ya ce Annabi bai da albarka, subhanallah, ya dago wannan maganan. Yawa, duk ya dago su shi kadai, saboda muna tsoron shi kuma muna tsoron ubansa, shine da mu ce ba za mu masa magana ba. Waye shi? Waye shi? A garin Bauchi muke. Yawa, duk inda zai je ya je. Yawa, kuma wallahi ko a gobe ka sake ganganci irin wannan, wallahi sai mun zagi ubanka. Ko gobe wallahi ka kara za mu zagi ubanka, ka san wannan. Yawa, saboda haka ni abin da na faɗa shine ni ba yaron kowa ba ne a garin da kake kallo. Yawa, idan kana son mutuncinka ka nada hassunanka da bakunanka akan sunna shine, ka kuma kiyayi da'awan Dr. Idris. Ba ku san maganganun da yake faɗa ba ne akan da'awar, cewa ke ba da'awar da ta haddasa fitina a tsakanin al'umma take kawo barna irin da'awan Dr. Idris, ya faɗa da bakinsa. Yawa, ai ba tsoronsa muke ba, tsoron ubansa muke yi ba. Yawa, shine idan ya ebi wasu ɗalibai ya saka aljihunsa, to ni bai isa da ni ba, ya san wannan. Shine in suna jin tsoronsa, ni ba na tsoronsa. Yawa, shine abin da nake gaya masa ya ji. Yawa, saboda haka in ya so magana ta kare, mun zo faɗan ƙarshe da shi, ya ja layi ba mu ba shi, ya je yi damuwarsa, tunda mun fahimci ba addini ba ne a gabansa, ba sunna ba ne a gabansa, cin kafan Ahlus sunna shine a gabansa. Idan ba haka ba kuwa, wallahi mun ishe shi riga da wando a garin nan. Na faɗa na sake faɗa, wallahi mun ishe ka riga da wando a garin nan. Yawa, saboda haka mutane su ba sa duba me ya faru, ba sa bincike akan me ya faru, me aka faɗa, me yake tafiya, duk wannan ba ruwansu. Kawai sukan ji ne, a'a ai malami ne da uwar tumbinsa ya tara haramun, saboda haka kar ka taɓa shi. Yawa, shi ne. Yawa, ba mu da matsala da kowa a garin nan. Yawa, matsalar mu da kai shine ka taɓa sunna. In ka taɓa ta shine ba ma ganin ka, ba ma ganin ka kwata kwata, babu kowa a gaban mu. In dai ka taɓa sunna, wallahi ba ma ganin ka. Tsakaninmu da sunna red line akwai ta, kana tsallakewa za mu tsallaka ka. Shine kawai gaskiyar magana. Saboda haka ku koma ku je ku binciki handout ɗin da ya rubuta, ku koma ku je ku binciki cikin shafinsa, ku ga irin maganganun da yake akan sunna, ku je ku koma ku gani da yadda yake sukan Ahlus sunna. Ku koma ku je ku gani, sai ku yi masa hukunci da wannan, sai ka auna ka gani da ni da shi waye wanda ya kamata ka masa adalci. Na ma sarara masa, na ma sassauta masa wallahi a irin abin da yake, wallahi na sassauta masa. Amma in ya shafa kansa ruwan sanyi ya janye, fa lillahi alhamdu. In bai janye ba, mu zuba ga mu gashi. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ina ga sai mu dakata haka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.